Barkamu da wannan lokaci, sunana Abubakar Mace da Muradun, ga kuma cikakkun labaran na Aminiya. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ƙaddamar da sabon taken jihar domin ƙarfafa kishin jihar a tsakanin mutanen da ke cikinta. Bayan haka dai na cikin wata sanarwa da Kinsa Abba Anwar ya fitar ranar Lahadi, inda ya ce gwamnatin na yin duk mai yiwuwa don ganin ta adana tarihi da al'adu haɗi da ci gaban mutanen jihar. Fitacciyar 'yar siyasan nan kuma ɗaya daga cikin tsofin daraktocin kamfen ɗin Tinubu, Naja'atu Muhammad, ta canza sheka zuwa jam'iyyar PDP. Matakin nata na zuwa ne 'yan sa'o'i bayan da ta sanar da ajiye muƙamin nata na Tinubu tare da ayyana ficewarta daga jam'iyyar mai mulki. Ta tabbatar da hakan ne a ziyarar ta kai wa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar a gidansa a ranar Lahadi. A nan kuma an tsinci gawar kantoman ƙaramar hukumar Ideato ta Arewa da ke jihar Imo, Chris Iheude Bakai. An guntule kan nasa ne a ranar Lahadi, wato ƙasa da awa 48 bayan sace shi da wasu 'yan bindiga suka yi. Bayan dai sun ce an sare kan nasa ne bayan da aka karɓi kuɗin fansarsa har naira miliyan 6. Sai labaran ƙasashen waje. An gano gawar wani fitaccen ɗan jarida a ƙasar Kamaru da aka yi wa gunduwa-gunduwa a kusa da babban birnin ƙasar Yawunde. An dai tsinci gawar ta Martinez Zogo ne kwanaki 5 bayan da wasu da ba a san ko su waye ba suka yi garkuwa da shi. Sai kuma abin da ya shafi labarin wasanni. Shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton da ke Ingila sun tattauna kan makomar kocin ƙungiyar Frank Lampard. An yi wannan tattaunawa ne duba da cewa ƙungiyar ba ta taɓuka abun a zo a gani a kakar wasanni wadda ake bugawa ta bana. Ƙarshen labarin namu kenan, sunana Abubakar Maci Maradun.